Shi mutum ne ɗan ƙungiya, amma duk abin da na faɗi ya ce shi sai ya je ya ɗauko littafin ya diba. Kai, daga ƙarshe har aka zo jiya, aka zo kan wannan abu na cikin Raddul Azhani da na ce to gaya sun sa abu tsoron kan mu tuhume su sun cire. Ya ce to tun na wata ba'u ya bincika, kuma duk hadisin da aka faɗa ya ce shi ya yi karatu kawai zuwa yake ya buɗa.
Wannan shine adalci.
Ya ce to daga yau ya dawo wannan tafiya, ya ce tun da dai abu akwai munafurci ciki hada ƙarya, kawai a yi abu tsoro ya sa a cire. Ya ce to shi wannan abu ya daina shi saboda lahira za a.
Akwai shakka cikin abu.
Kaga kenan abin da muke fata ga mutane, in muka faɗi abu sai su bincika. Saboda da aka zo kan maganan wannan, kasan na samu wani dalili mai ƙarfi daga majiya. Wai dalilin da ya sa wannan hadisin wanda Raddul Azhani ila ma'anil Qur'ani ya kawo shi, cewa makabartan Makka da Madina cewa za a ɗaga su a zazzage su cikin gidan aljanna. To wai dalilin cire shi saboda idan aka zo tuhuma kan wancan hadisin na cewa iyayen annabi an ce suna wuta, to ya aka ce za a juye makabartun? To sai suka zare hadisin, dan in akwai wannan hadisin za a ce to ya aka kuma za a zazzage kowa su wato cikin gidan aljanna.
Gaskiya ne. Sun makara.
Sun makara kuma. Ai wani ya bada shawara, ya ce dan Allah malam ina roƙonka, tsohon Raddul Azhanin nan da gare ka, dan Allah ka kai shi banki a sa ma shi sab inda ake aje kuɗi, dan wallahi in ka sake suka kai shi suka ɗauke shi ba ka ƙara samun shi. Wallahi wallahi wani kirista ne ma ya bada wani shawara, ba musulmi ne. Ya ce wallahi malam, ya ce ina tabbatar maka, ya ce musuluncin na muna nan kan hanya, ya ce amma ina tabbatar maka wannan tsohon abu da gare ka, ya ce ka ɓoye shi, ya ce ka kai banki a sama shi inda ake aje kuɗi, ya ce dan in ba haka ba sace shi za su. To da haka kenan ashe akwai buƙatar sai ka bincika. Da muka faɗi cewa wannan hadisin da aka kawo na cewa makabartan Makka da Madina za a zazzage su cikin gidan aljanna, an ce ɗauko su za a yi kawai a zazzage, mun faɗi inda hadisin nan yake. In kana da tsohon bugun sai muka ce kadiba suratu Ali Imran sura ta 3 aya ta 97, ita ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Ina fata an gane. Aka ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam alhajun wal baqi yu'khadhu bi atrafihima wa yunsirani fil janna wa huma maqbarata Makka wal Madina. Muka ce cewa an ce makabartan Makka da ta Madina kamo su za a yi sai a zazzage su cikin gidan aljanna. Sai muka ce to ku je ku diba tsohon bugu za ku ga sun kawo wannan hadisi. In kuka je kuma wajen sabon bugu za ku tadda sun cire shi. Sai su dalilan waɗanda wanda kuma ke gaya ma wannan shi ma tubabben ɗan ƙungiya ne, sabon tuba, ya ce mani dalilin cirewa kawai saboda kada a zo kan zancen nan na hadisin can na Muslim wanda ya ce iyayen annabi na wuta, sai a ga to ya aka ce kuma za a juye su aljanna. Ce shine dalilin cirewa, ya ce ba wani abu bane, shine kawai dalilin cirewa. To alarma akwai kuma Malam Yusuf, wato Malam Awwal Yusuf ya yi bayani, bayanin da ya da na ga na hankali ne.